A tafashar zafi zafinta, ana sa ran ƙasar Rasha ta shiga wa ƙasar Iran yaƙi. Har ta kai ta kawo da zafi zafin da Donald Trump ya fito ya bada martani. Furucin ya fito daga bakin tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev, kamar da kuke gani ana. Wannan shine Medvedev. Inda ya ce fa ƙasashe a halin yanzu a shirye suke da su ba ƙasar Iran makaman nukiliya. Kuma ƙasashe nawa ne masu makaman nukiliya a halin yanzu a duniya, ciki har da Rasha? Kuma kwatsam sai aga Putin shi ma ya fito ya ce fa babu wani hujja ko dalilin da ya sa fa a kai wa ƙasar Iran hari. Wanda hakan ne sa Donald Trump ya dogon paragraph yana tambayan me ke faruwa. Inda Donald Trump yake cewa fa ko dai kunne ne bai je mun daidai ba, na ji kamar tsohon shugaban ƙasar Rasha ya ce fa ƙasashe su haɗa wa ƙasar Iran fa makaman nukiliya. Yake cewa ku tabbatar min ya faɗa ko bai faɗa ba, domin na kasa ma yadda da kaina. Sai a cikin bayanan nake sai ke so ya yabi Putin, yake cewa fa wannan shi yasa Putin ya zama shine boss ɗinka. Sai kuma ya ci gaba da yaban makaman nukiliya da ƙasar America take da shi, ci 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 bai tsaya ba. Ya kuma ci gaba da yaban harin da suka yi wa ƙasar Iran. Da nan take shi kuma Putin ya fito wata magana fa da aka ce fa kamar ya gwada Donald Trump, a inda yake cewa fa bai ga dalilin da yasa ƙasar America ta kai wa ƙasar Iran hari ba. Yanzu da nake muku bidiyo ma, ƙasar Iran ta kai hare-hare fa barikin soji, kuma ƙasar Iran ta ci alwashin cewa sai ta kashe sojojin America sama da 50,000. Kamar yadda aka saba, kada ku nisa da yau, ku yanzu zo na baje muku labarai a koli ku gani kuma ku ji. Allah ya sa mu dace. To fa yanzu yanzu da nake muku bidiyo, ƙasar Iran ta kai hari barikin sojin ƙasar America da ke Iraki da kuma Qatar. Kuma ƙasar Iran ta lashe takobi da ta kashe sojin ƙasar America kimanin 60,000, hankalinta zai kwanta. Ba ta a lokaci barikin sojin da ƙasar Iran ta kai wa hari fa shine barikin soji mafi girma na ƙasar America wanda ke ƙasar Qatar a Middle East ma baki ɗaya. Yanzu dai ƙasar Iran ta rasa magoya baya guda biyu, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Qatar. Domin ƙasar Saudi Arabia sun ce fa wannan harin da ta kai fa ya ƙara saba dokar ƙasashen duniya ta baki. Har ƙasar Qatar ta ce mai ta mata za ta kawo hari cikin ƙasar ta. Kuma ƙasar Iran fa clearly ba wai su take so ta kai wa hari ba, barikin take so ta kai wa hari, amma kuma ta harba ai missile din cikin ƙasashen su. A yanzu da nake muku magana, ƙasar Iran fa ta ƙara harba makamai masu linzami fa zuwa ƙasar Iraki. Ba ta fasa ba, har yanzu tana harba makaman ta fa, ko in ce ba mai fa zuwa ƙasar Israel fa cikin Tel Aviv da sauran. Har yanzu dai shugaban ƙasar America wato Donald Trump ya shiga meeting ɗin gaggawa da shi da shugabannin tsaro, wato security chiefs ɗinsu na ƙasar America. Kuma sojin ƙasar America da ke barikin Qatar fa sun tabbatar da cewa fa wannan missile, ko in ce wannan makami mai linzami da ƙasar Iran ta rabo fa, bai yi wa kowa illa ba, babu mutuwa ba, a bai raunin komai ba. Sai kamar da aka saba, kada ku risa da ku Alhaji Abisu kuma zai kawo muku sabbin bayanai a tafashe da zafi zafin kuma ingantattu. Kada ku risa da ku, Allah samu dace. Fa Donald Trump ya yi martani yana gode wa ƙasar Iran. Eh, kamar yadda ku ji, Donald Trump ne ke gode wa ƙasar Iran a bisa harin da suka kai musu. Amma magana ta gaskiya, ƙasar Iran ta yi abun a gode mata ne. Domin idan ba ku manta ba, na ce muku ta kai hari barikin sojin ƙasar America da ke ƙasar Qatar da kuma Iraki. Ashe kafin da suka kai harin sai da suka tura wa ƙasashen nan notification da cewa fa mutanen gari su maza, ba da su ake. To bacin da mutanen gari suka matsa fa. To a nan lokacin ne mutanen gari kowa ya matsa ya bar wajen da ake sa ran za a kai harin. A lokacin ne soji kuma suka ɗauki wannan bayanan fa, suka ɗau shiri, suka ɗau hari. Donald Trump ya tabbatar da cewa ƙasar Iran ta raba makamai masu linzami, ko in ce mamai guda 14, guda 13 sojin Amerika sun ci nasarar kare su tun a sama. Guda ɗaya ne da ke ƙasa, kuma wanda ke ƙasan ma bai cikin mutane da ka shi suka ƙyale shi. Donald Trump ya ce yana fatan da cewa fa ƙasar Iran ba su ƙara kai wani harin bacin wannan, kuma yana fatan da cewa za su zo a zauna domin a yi sulhu. Babban abin da ba sani ba shine, shin ƙasar Iran za su sadu da su kai wani harin nan gaba? Shin za su yafi harin da ƙasar Israel ta kai musu ta kashe musu scientists da kuma mutanen gari? Shin za su bar abin ya wuce daga wannan abin da ya faru? Ba mu sani ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma, tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev ya fito ya janye maganganunsa. Domin idan makwanta ya ce fa ƙasashe za su haɗu su kai wa ƙasar Iran fa makaman nukiliya, wanda mun ga ɗazu ya zo ya janye maganganunsa bacin martanin Donald Trump. Kuma su ma ƙasar da bakin sun fito sun yi Allah wadai da harin da ƙasar Iran ta kai musu ƙasar su fa, ana zaman zaman lafiya, su ba su yi mata komai ba. Har yanzu duk kowa yana zuba ido ya ga wani mataki ƙasar Iran za ta ɗauka. Shin za ta yadda a zo a zaman sulhu da tsakaninsu da ƙasar Amerika da hukumar wani mataki za ta ɗauka? Kamar yadda aka saba, idan wani sabon ya fito zan zo in sanar da ku. Allah sa mu dace. Fa bacin kwana 2 bai ce uffan ba, shugaban ƙasar Iran sai yanzu ya tofa albarkacin bakinsa. Da alamun fa jikinsa bai sanyi ba, domin kun ga me ya ce da kanku. Ya ce duk wanda ya san mutanen ƙasar Iran fa, ya san tarihin mutanen ƙasar Iran fa, ya san da cewa fa ƙasar Iran ba ƙasa ce da suke saranda su miƙa wuya ba. Kuma yayi wannan posting din ne biyo bayan furucin da Donald Trump ya ɗazu. Idan ba kuma manta, Donald Trump ya yi posting yana yi mutanen Iran godiya, a inda yake ce musu ya gode da suka sanar da cewa fa za su harbo makamai masu linzami, wato ba bai kafin su harbo su fa. Kuma yanzu yana buƙatar da a zo a zauna akan teburi a yi sulhu. Kuma idan ba kuma ce muku ba a san wani mataki ƙasar Iran za su ɗauka ba. Shin za su yadda a yi sulhun? Shin za su miƙa wuya? Kuma shin za su gaba da kai har-haren su? Kuma idan ba kuma manta ba, asali faɗan fa da Israel suke yi, Israel ta harbe musu wajejen ta kashe musu scientists ɗinsu. America ta shigo, wanda su kuma a cikin bada martani suka harba ƙasar Iraki da ƙasar Qatar. Kuma ko ƙasar Qatar da ita Iraki da suka kai fa sun kai hari barikin sojin ƙasar America da ke waɗannan ƙasashen ne, ba wai sun kai hari zuwa ga mutanen Qatar ko kuma mutanen Iraki bane. Mun daga Donald Trump ya ce, "Congratulations, it is time for peace," wato ina ce mutane murna, lokacin sulhu da zaman lafiya ya zo. Shin haka na nufin ƙasar Iran ta miƙa wuya a zaman lafiya ne?
Shin kana nufin ƙasar Iran ta yafe wa ƙasar Israel kuma ta yafe wa ƙasar America? Gwamnatin Donald Trump ya ce fa an lokacin zaman sulhu ya zo. Amma har yanzu mu ji mutane da ƙasar Iran da cewa fa sun fa fasa sun haƙura ba. Amma dai kamar yadda aka saba, kada ku yi nisa da wayoyinku, Alhaji Abis ɗin kuma zai kawo muku bayanai sai ya huta da tuƙa ban ba haɗewa ba. Ana samu dace. To fa sai dai mu ce alhamdulillah, an cimma matsaya na zaman lafiya tsakanin Israel, Iran, America da sauransu. Domin yanzu yanzu Donald Trump ya post a page shi ke cewa fa an cimma matsaya tsakanin ƙasar Iran da Israel na cewa fa za a daina harbe-harben bama-bamai. Kuma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta fa zai fara nan da awa 6 ne. Kuma za a tsagaita wutan ne fa har na tsawon awa 12. Kuma bacin awa 12 nan fa ana tsammanin ƙasar Iran za ta fara tsagaita wuta, sannan kuma ƙasar Israel ta biyo bayan ta ita ma ta tsagaita wuta. Wanda zai kama kenan rana ta 12 ana wannan musayar wuta. Kuma zai kasance rana ta ƙarshe da za a gama wannan farace-faracen, ko in ce wannan harbe-harbe. Kuma wannan jira ta ƙunshi da cewa fa waɗannan ƙasashe guda biyu za a ci gaba da rayuwa cikin mutunta juna da kuma girmama juna. Cikin sanarwar Donald Trump da ya yaba waɗannan ƙasashe guda biyu fa da suka ba da gudunmawa, ko in ce suka ba da dama aka yi wannan sulhu. Donald Trump ya ce ba in ba dan shi ba ko in ba dan shi ya shigo cikin lamarin fa da za a ci gaba da wannan yaƙin ne fa matsayin shekara da shekaru. Daga ce muku dogon labari kuma gaje, har yanzu babu wanda ya san me ke faruwa ta bayan fage. Wasu na ganin cewa shin ko an rufe Strait of Hormuz ne fa hankalin shi tashi ya wannan magana, ko kuma shin dan ya ga Iran su ma suna kai nasa har-haren ne. Wasu ma cewa suke Allah sa gaskiya ke faɗa, domin an ga abin da ya faɗa kwanaki fa ƙasar Iran suka so kare tashi. Amma da yanzu da muke muku wannan bidiyon ban ga tabbaci da ƙasar Iran ba kuma ƙasar Israel da cewa fa sun yarda da wannan Najeriya da Donald Trump ya faɗa ba. Muna fatan zaman lafiya, amma duk abin da ya faru dai kamar da aka saba zan zo in sanar da ku. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya.